Na dawo daga rakiyar Sadiya Haruna, cewar Hassan Makeup. TikTok ta hargitse bayan EFCC ta kama Murja. Labari da ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fito a karon farko inda ya ce a halin yanzu fa ya dawo daga rakiyar uwar ɗakinsa, wato Sadiya Haruna. Hassan Makeup ɗin da ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda ya yi alawari da irin halayen da Sadiya Haruna ke yi a kwanakin nan. Inda Hassan Makeup ɗin ya kira hakan da cin amana, domin kuwa ya mata faɗa. Ya ce kar ta kuskura ta tayar da hankali, duk wanda ya zage ta ko ya mata abu ta rabu da shi har a samu a fita daga wannan wata mai alfarma, wato na Ramadan. To sai dai kuma Hassan Makeup ɗin ya zo daga baya cije yatsa, domin kuwa ya bayyana cewa Sadiya Haruna kwata-kwata bata ji maganarsa ba. To har ila yanzu dai tana ta yin abin da ta ga dama, ta share shi. Wanda ta kai ta kawo Hassan Makeup ɗin ya fito yayi wannan bidiyo, gashi nan sai ku gani idan ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sadiya, na miki kashe, na miki kashe, biki shi ba ko? To ke kika sani. Akan wani mutane da suke gaya miki sai miki wasu sun miki bidiyo, ina ruwanki da bidiyon da suka yi miki? Ke wai Sadiya, wai ke mi zakiri, wai ke yanzu wai mi ma zai dame ki a yanzu? Kina garin Madina kwa Sadiya, kina jin daɗin kin buga ma a wahala ce. Kin ga da maganin infection ne ba yanzu zaka cikin rana nake da fatsa kika yanzu in nuna miki. Ki kuma kina can kina Madina a kawa a meke kina roƙon Allah. Ina ke to ina galabaitattu in ta yi kasa ba takalmi ga tsamara mutane su rinka tada miki hankali. Ni ko gobe na ce duk wanda za a zage ni ya kira ni ya gaya mini, wanda ya zage ba shi zage ni, kai da ka gaya min, kai da ka zage ni. To na rantsi da girman Allah Sadiya, in biki wasa wallahi zan ɗauko hoton ki in zazzage ki. Cuta daga harkar su, cuta daga harkar saboda kin yi su, kin yi ma zan ce saboda kullum kina zuwa Saudiya kina zuwa mu ga mu shiru har yanzu ga mu a ranar muna dawo maganin infection, amma ma alhamdulillah ma insha Allah da shi za mu tafi. Sai kika nuna miki yanzu magani na. Kin gani, kin gani, kin gani. To kullun sai na sabke, kullun sai na dora, kuma kullun sai na sai da shi. Kuma infection in ya kai shekara 1000 a cikin mutum, Sadiya, daga na bashi hal abada ya raba da shi, har abadan abada ya raba da mutum. To dan me mutum zai tada mun hankali? Mutane da suke sa kin bloken mamaki ba wacce ba kika bloke, in wacce kika bloke to a hoto a faɗi. Ai takin ce da kika bloke ba uwa wani ba ko? To dan kina da shi sa kika bloke ta, kuma har lokacin da kika dama hallo sai ki buɗe ta, ba laifi ba ne ba. Ai taki ce kika yi bloke ba wani ba. Dan Allah ran mutane, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ku rinka shiga harkar wanda yake shiga harkar ku, kuma shiga harkar wanda bai shiga harkar ku. Ni na ra'ayin Sadiya tun da mata kashan wannan na ja mata kuɗi nace ta wuta daga harkar kowa ta shiga sha'anin gabanta, ta wuta daga harkar kowa. Dan Allah, dan Allah ku shiga sha'anin gaban ku dan Allah. Mu fa yanzu wannan wacin wata neman lada da muke, kuma an shiga watan na neman lada ma saboda yanzu muna cikin watan neman lada, suna muna cikin wata da wata mai daɗi. Muna so Allah ubangiji nuna mana daren da tarkarar kenan. Kuma dan Allah ku da mana hankali, dan Allah, dan Annabi. Sadiya ki fara biyo kowa, kin ji, kin ji ƙawata autata. Na barka da Allah, Allah ya isa tsakani da kai, kuma Allah sai ya fidda mana haƙƙina. Ban dora lamba dan mutane su kira ni su rinka sha min kai ba, ban dora lamba dan mutane su rinka cewa na maka magana, na maka magana, ka ki yin magana, kana wulaƙanta mutane. Na dora lamba ne dan mutane su sai kayana. In na ga alamun kai mai sin kana ne nake shiga kwanta ɗinka bi magana da kai in zaka sai kana, in ba sai kana ba akan bi zan shiga libasa ɗinka sha min kai akan magan da bisa haka rinka turo min bidiyo wai ta an zage ni. To daga turo bidiyo ta an zage ni, ni ban gani ba, kai ka turo bidiyo an zage ni. Nihin ka ɗauko bidiyo na rinka zage-zage a cikin ta na gaba ya cika da baya sai labari. Yanzu ni ba irin na da ba ne wanda ka sani da ɗauko bidiyo kamar mutane irin zage zage zage. Ai duk wanda ka iya faɗa a yanzu sai dai talauci ki ka faɗa. Billahi la ilaha illa na hi ƙarfin faɗa a yanzu, na rantsi girman Allah na hi ƙarfin faɗa a yanzu. Bugu Allah ce muke ki a yanzu mutane sai dai su yi mata ƙyale su don ta tara kai ne, tana da kuɗi shi yasa. Saboda kalli irin sitar da take sa a jikinta, shi yasa ku kalli irin sitar da take sa a jikinta, kun gani kun sirri ta tara. To ni da kai Allah ya isa ni da kai na ban yahe maka ba. Da azumi a bakin ka rinka turo bidiyo ka na an zage ni, Allah ya isa ban yahe maka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine TikTok ta hargitse ba bayan EFCC ta kwamushe Murja Ibrahim Kunya. A halin yanzu dai masana'antar TikTok ta ɗauki ɗumi tun bayan da EFCC suka yi sama da faɗi da Murja, inda suka tattara ta suka yi awon gaba da ita a bisa zargin wulaƙanta kuɗin Najeriya mai suna Naira. To a halin yanzu fa abubuwan da suke ta faruwa babu daɗin ji, domin kuwa a caccakan EFCC ake ta gaba da baya, ganin cewa sun ɓata rawarsu da tsalle cewar wasu, domin ko ba su ji daɗin kwamashe Murja ba, saboda ba iya kaɗai Murja ba ne ta yi wasa da naira. An yi bukukuwa da biki na manya-manyan mutanen Najeriya kuma an watsa kuɗi kowa ya gani. To amma ba a kama su ba sai Murja Kunya. Wanda haka ne fa a halin yanzu ana can ana ta rikici a masana'antar, inda muka tsakuro kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin da suka yi trending muka ɗauko mu kawo muku a halin yanzu, sai ku gane wa idonku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk wanda ya yarda da kalmar Muhammadu Rasulullahi in ci wannan alfarman nima ya je ya kalli wannan bidiyon da Baban Chinedu ya yi na ƙarshen postin ɗinsa a page ɗinsa. Wato Allah yana fidda rayayye daga cikin matacce, ya fidda matacce daga cikin rayayye. Na yarda da wannan.
Kar ka sake ka aibata mutum, kai kar ka sake ma kai judging mutum akan abin ka baka san shi ba ma kawai. Wani irin raddi yake yi a bidiyon da ya a ƙarshen nan na wannan da Kiristan da Muslim. Wani irin raddi yake yi wa fastoci, sun zage shi, sun aibata shi, sun tunzura shi duk dan ya zage su ko dan ya wani abu. Wallahi wani irin bidiyo yake in ya in ni ne da tuni ban fasa ma waya ta ba garin hau wallahi.
Me ya faru? Aikin Allah ke. Gaskiya tana gaban ƙarya. Amma mu je zuwa.
Ya zo yana zagin Kirista.
A wannan dole ne. Don ya kamata da Allah da Annabi wannan mutuwa ta wallahi yawa da ke da fasto mun. Kowa ya ce na zagi Kirista, to ai ya kamata a ɗauko bidiyon sai a kafe ni inda na zagi Kirista. Na ga muku ni addini ya bai bani dama ba. Babu wata hujja da zan zo da ita zan zagi Kirista addini na, babu ita. Amma in ga mai gaskiya. Yanzu faɗin gaskiya zama zagi kenan? A in ka faɗi gaskiya zagi ne? Ai ya kamata ka fito ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Kai yanzu duk zagin da kuke mana, ku kira mu da 'yan ta'adda da kai da Pastor David Mamman, ku ce mana 'yan ta'adda, ku ce mana waye.
Ke ilimi duniya, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Na rantse da Allah in yayi saka bidiyon postan nan, in yayi magana sai ya ce kai kai, me yasa kake rudewa ne? Ni ba haka na ce ba, ka ji abin da na ce a guri kaza. Ya ki yadda a ruɗa shi, ya ki yadda ya ji haushi. Da gaske wannan da awai ya fito yi. Amma wasu malamu ba wani ba, ko da yake ni ba na shiga ta ma saboda wannan al'amuran malamai, kamar mata nan da suke ta maganganu akan wannan maganar takalmin Annabi, ai wannan ya ce ya fi shi, wancan ya ce bai fi shi ba. To kai farin ciki kake so ka yi kai akan wani abu na Annabi ya bai kai ka ba, ko kuma baƙin? To wai wani sako wannan case din ma yake so ya isar? Kar in sauka ma ni daga shoulder da na ɗauko. Allah ya shiryar da mu, ya gadar da mu gaskiya. In kuna yi ne dan wani biyan buƙatar ku, Allah ya gane da ku. In kuma ba ku gane ba, Allah ya watsa al'amuran ku. Duk wani malamin da zai ɗauko akan wannan topic din na takalmin Annabi ya fi bai kai shi ba ko ya fi shi, to Ubangiji ya Allah, duk wanda to kai yanzu gadon uban kama yau aka ce an zare maka allura daga ciki, sai ka yi tsinin baki, sai ka shigar da appeal a wata kotun ka ce baka yadda ba. Bare kayan Allah na Annabi, Annabi na. To kai yanzu ko ba a ce maka ma ba, kai yanzu za ka iya sadaukar da kimarka da mutuncinka akan ko da ƙasar da Annabi ya taka ba ce ba. Allah ya sa mu dace. Amma fa Baban Chinedu yana yi wa Kiristoci wani irin wannan raddi. Ya ce an ce ya zage su, ya ce kai, ya ce wani fasto ya ce kana ta zagin fasto kai Kiristoci. Ya ce kai, ya ce wallahi a zaman ba zagin ka ne ba, ni ban zage ku ba, hujja ce na baku a guri kaza na ce kaza. Kuma wallahi Allah fa na ce muku yana fitar, wallahi kar ku yi zamanin Baban Chinedu sai ya shiga cikin manya-manyan malaman nan. To shi yaushe ya tara wannan ilimin kenan? Kun ga yan dirama da kuke zagi ko kuke wani abu, kowanne Allah kaɗai ya san me ajiye mai a ƙwaƙwalwarsa. Kun san me Allah ya ajiye musu, kun san irin arzikin da ya ba su na ilimi kafin su fito su fara fim ɗin iyayensu, kun san irin wace fafutuka. Kawai dan dai shi dan adam Allah ya rubuto mai abu dole sai ya yi shi, to dole fa sai ya yi abin. To shi yasa suka fito suke fim. Amma da da dama yan dirama wasu, wallahi billahi qudratu, da ba wannan magana ake ba. Kai mun yi alfahari da wannan bawan Allah, Allah ya yafe masa kusakuransa, Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa, Ubangiji ya ƙara zuba fikirar Alkur'ani a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka ji ba zagi, ba wani abu, ba tunzurawa, ba wa a sai dai ya baka cikin ilimi. Ya ce masa, ya ce a zaman, ya ce ba zan ce maka komai ba, ya ce amma ka yi magana, ka yi adawa da hujja, ka yi adawa ta ilimi. Ya ce ni ban zo in zage ku ba, ya ce amma kwangila tabbas addinin ku addinin kwangila ne, in ba haka ba ya za ku yi kaza a guri kaza ko ku sa a yi kaza a yi kaza. Daga yin magana shi fa kadai yayi, ba yan drama ne suka fito suke. Ina jin tun da yake ma yan drama ba su taba fitowa sun ce kaza ba, amma sai wai aka tashi sai a ce ɗan drama. To shi ɗan drama ɗan wuta ne ko kun gida Ubangiji an ce shi kenan mutum wannan ne. Kowa akan neman sa, kowa da yadda Allah ya tsaro masa zai yi rayuwarsa. Kun manta a gidan Fir'auna waye raino a gidansa? Saboda Allah haka ya tsaro. To shi sa nace muku Allah yana fitar da kai, muna alfahari da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da yi masa. Na rantse da izzar Ubangiji, ba wai don wani abu ba ko don wannan. Idan da a ce da gaske, idan yanzu da a ɓangaren ma wannan din ya fito, saboda kowa ka faɗi wannan din su, wallahi da a ɓangaren Christianity ya fito ko, billahi lazi da tuni yanzu sun san menene za su yi wajen ƙara ƙarfafa mai gwiwa. To mu ma muna da manyan malaman da manyan masu kuɗin da manyan masu ikon da za su iya tsaya wannan yanzu a ce ya daina sabgar fim ɗin nan, ya daina kowace sabga, a tsaye da shi a gurin yada addinin Musulunci, ya mutu a haka. Duk wanda ya dafa mai gurin yin wannan, gurin yada wannan alkhairin, Ya san me zai samu a gurin Ubangiji? Allah Ubangiji ya kawo masu zuciyar da za su tsaya masa, saboda ƙarfinsa ba zai kai shi kaɗai ya tsaya a baki dai da hujja da komai da iliminsa zai iya, amma wajen ɓangaren wasu abubuwa, kun fahimci wasu abubuwa me nake nufi, irin responsibility na zuwa a musulantar da wasu, a ganar da wasu gaskiya, a bawa wasu ilimi, a yi me da za a tsaya. Wallahi a ƙarƙashin inuwar Baban Chinedu ba ƙaramin abubuwa za a samu a cikin addinin Musulunci ba. Allah Ubangiji ya kawo masu kishin addinin Musulunci. Allah kuma mu ma ya mana arzikin da za mu irin wannan, wayanda kuma suke da shi Allah ya ba su ikon yin. Amma fa addinin Musulunci shine dar. Ku fito ku zo mu yi da fifi ko saboda wajen tsallaka siraɗi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, babban bakin ciki na an ga mutum ya mutu ba a Musulunci ba. Duk wata hayaniya in dai ka mutu a Musulunci, wala bayan haka ne. Saboda ko dan kidnapping da ake wannan hau din da meye da meye, ni fa in dai mutum ya mutu a Musulunci, to kawai sai dai a ce to rabbi sharah li sadri wa yassir. To me zaka ce? Sai dai ka rufe kai. Ku bar wannan sabga, ku fito na kuma.